وبه نستعين ولا أدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 18 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1435 kenan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina. حدثنا أبي عن المسعودي بهذا الإسناد نحوه بمعناه. Wato ya kawo wani isnadi ne da zai ƙarfafa wancan hadisin na Ali bin Abi Talib. قال حدثنا أحمد بن عبدة الضبي البصري وعلي بن حجر وأبو جعفر محمد بن الحسين وهو ابن أبي حليمة، والمعنى واحد. قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب قال كان علي إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wanda yake cewa Aliyu idan ya zo sifanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a kala ga abin da yake cewa. Shi ma wannan riwayar daga Aliyu ne, kuma Aliyu ya cancanta ya bayani akan sifar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kasancewansa a gidan manzon Allah din yake, a nan kuma ya tashi. Yace lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bit-tawil al-mumaghghati wala bil qasir al-mutaraddidi, wa kana rab'atan min al-qaumi, lam yakun bil ja'd al-qatit wala bis sabt, kana ja'adan rajulan, wa lam yakun bil mutahhami wala bil mukalthami, wa kana fi wajhihi tadwirun abyad mushrabun, ad'aj al-aynayn, ahdab al-ashfari, جليل المشاش والكتد، أجرد ذو مسربة، شثن الكفين والقدمين، إذا مشى تقلع كأنما ينحط في سبب، وإذا التفت التفت جما أو التفت معا، أو أن الرواية بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين، أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة وألينهم عريكة وأكرمهم عشرة، من رآه بديهة هابه ومن خالطه معرفة أحبه. يقول ناعته لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. Imam Abu Isa Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, sannan kuma ya yi bayani dangane da fassarar hadisin da kanshi. Ku duba ƙasa, gashi na ya fassara saboda yana da kalmomi masu wahala. Abu Isa yake cewa samitu Aba Ja'far Muhammad bin al-Husaini yaqulu sami'tu al-Asma'iyya yaqulu fi tafsiri sifatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Yace na ji, kamar yadda ya ce yaji Abu Ja'far Muhammad bin al-Husain yana cewa yaji al-Asma'i yana faɗa a wajen fassara sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace al-mumaghat, can da ya ce lam yakun bil ja'dil, lam yakun bil tawil al mumaghat. Al mumaghat a larabci ana nufin az-zahibu tulan, wato dogo. Kaji daga yadda nace dogo, ka san ba normal dogo ba. To manzo Allah ba at-tawilul mumaghat ba ne, wato mai tsawon da ya wuce komai tsawo. Akwai mutanen da za ga in suna tafiya kowa yana ƙasa da su ne, sun fi kowa tsawo. Yawwa, akwai wanda wata rana an je aikin hajji, irin waɗannan mutane masu tsawo aka yi ta kallonsa, an yi mamakin ma ya aka yi shigo jirgi ko ya zauna a kujerar jirgi, saboda shi yana tafiya a Mina, an zo wajen tafiya wajen jifa, yana tafiya galiban mutane wato a ƙugunsa suke. Kaga ai tsawon yayi yawa wannan. To wannan a tawilul mumaghat kenan. Duk yawanci mutane da aka hango su suna ƙugunsa.
Ko ina, a ina, ai ba ruwansa da taka wani matakala wannan. Dogo sai kaga ana ta kallonsa, shi kuma na salamu alaikum, yana mutane sallama. Bai damu cewa wai ko wani kaskanci ba ne Allah ya masa, wala ba wani kaskanci a ciki. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sifa yake da ita ta daban wacce yake musamman wajen tsawo kaga tsawon ya wuce wannan ba, saboda kaga sai mutane su ga ya akai kamar yayi na daban, sallallahu alaihi wa sallama. Sannan sai yake cewa wa qala sami'tu a arabiyyan yaqulu fi kalamihi tamaghata fi nashabatihi ay maddaha maddan shadidan. Wannan duk ƙarin fassarar mumaghat ne. Abin da ake nufi da tamaghata fi nashabatihi, mutumin da in ya zo harbi yana ja, irin ya miƙe ya ja abin nan kamar mai harbi da danko ko mai harbi da kibiya ko kwari da baka, ba akan ja ba haka sai a sake ta don tafi gudu. To wannan shi ma ana cewa tamaghata a larabci. Sannan akwai kalmar almutaraddid. A ko da ke kafin nan ya ce wa kana ja'adan rajulan, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai haɗaɗɗen jiki ne sallallahu alaihi wa sallama. Jikinsa a haɗe yake, ba jiki ne wanda yake rababban jiki ba. Kamar ya rababban jiki, wato jikinsa ba jiki ne wanda yake kamar zaka ce kamar akwai nau'i na wani zaka kamar zai karye idan ka gan shi, sai ga kamar me, kamar zai karye. To jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama a haɗe yake, amma kuma ba haɗewa irin ta wada ba. Shi ma za mu zo mu yi magana akan shi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wada ba ne sallallahu alaihi wa sallama. To shine yake cewa wala bil qasiril mutaraddidi, annabi ba wada ba ne, ko kuma annabi bai da gajartan da sashinsa ya shiga cikin sashi. Shine ya ce ad-dakhilu ba'dahu fi ba'din qisaran, sashinsa yana shiga cikin sashi saboda ainihin wato gajarta. Akwai kalmar al-qatit, ya ce fa shadidul ju'udati warrajulu alladhi fi sha'rihi hujunatun ay tasannin qalil. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba mutum ne wanda yake da murɗaɗɗen gashi irin namu ba, kamar yadda muka yi bayani. Gashinsa wato gashi ne wanda yake ba dogo can irin na doki ba, yana ainihin wato naɗewa, sai dai naɗewar ba naɗewa ƙaramin naɗewa ba, naɗewar da zai iya soka hannu ma a ciki sallallahu alaihi wa sallama. Shi sa ko bai taje kansa ba, idan ya sa hannunsa yana zura hannunsa a cikin gashinsa, da ya farce haka, ya farce ya sharce, to kamar ya yi wa kansa kum ne. Tafin hannunsa, yatsun hannunsa za su zamanto kamar kum. To kaga gashin da za ka iya zura 'yan yatsunka a ciki ya fita, to ai kaga gashi ne wanda yake ba dunkulallen gashi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan akwai kalmar al-mutahham. Abinda ake nufi da al-mutahham da yake cewa walam yakun bil mutahhami wala bil mukalthami. Al-mutahham ya ce falbadinul kathirul lahami, luti mai kiba shine al-mutahham. Albadin mutum mai katan jiki. Manzon Allah ba tafkeken mutum ba ne ba, mai kiba wanda in ya zauna zai cika wuri, ba haka yake ba sallallahu alaihi wasallama. Duk kulin lura da sifofin kawai annabi komai nasa tsaka-tsaki ne, komai nasa tsaka-tsaki ne sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kyansa ne ya fi kowa. Wannan tsaka-tsaki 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 da ya haɗu, to sai ya bashi kuma kyawun da ya fi na kowa. Dan ba wani mutum da aka yi masa komai nasa na tsaka-tsaki, dole za ga akwai bambanci tsakanin mutane. To wannan shine al-mutahham, albadinul kathirul lahami. Albadin daga albadan ne, mai katan jiki. Sannan kuma al-mukaltham, ya ce wal mukaltham lil mudawwar, al mudawwar alwajh. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisin ko walam yakun bil mutahhami wala bil mukaltham, ba mai kewayayyar fuska ba ne ba. Kamar misalin me zan ce, fuskarsa ba kamar wannan wato wannan agogon take ba, wacce take a kewaye haka kamar ƙwallo. A'a, tana da ɗan tsawo ne haka sallallahu alaihi wasallama. Saboda idan fuskar mutum ta zama A kewaye kamar wata ko a kewaye kamar zero, to ai ba za ta yi kyau ba. Sallallahu alaihi wasallam. To shine al-mukaltham, mai kewayayyar fuska ko wanda yake da fuska mudawwara kamar ka ce ƙwallo ne ko bal ko na makamancin wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Akwai kalmar al-mushrabu allazi fi bayadihi humratun kenan. A can inda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai shi Imam Tirmidhi ya kawo yake cewa ya ce wa kana fi wajhihi tadwirun abyad mushrabun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sifar da take fari ne amma da ja ya ratsa shi. Farin balarabe ne amma akwai ratsin ja a ciki, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce, ba fari ne irin na zabiya ba, ba kuma jan mutum ne ga baki ɗaya ba, fari da ratsin ja shine kalmar mushrabu. Kewayen da ke jikin fuskarsa, kamar yadda za a zo a yi bayani, shine fuskar tasa tana da ɗan tsawo haka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba kuma doguwa can wadda za ga can yayi tsawo, goshin yayi tsawo, ƙasan ma yayi tsawo ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace akwai kalmar ad'aju, shine shadidu sawadil aini kenan ko al-ainaini. A can da ya ce ad'ajul ainaini da ahdabul ashfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da tsananin wato baƙin ido. Abin da ake nufi da tsananin baƙin ido shine ba wai idonsa baƙi ba, wannan kowane mutum da kake ganin idonsa akwai wani baƙi ko, to shi nasa baƙi ƙirin ne, sannan gefen fari sol, baƙi ya shiga cikin fari, wato bayi da hakiya, bayi da alamar jini a idonsa, bayi da alamar wato wani datti a cikin idonsa. Akwai wanda za ga idonsa fari sol, sannan baƙin baƙi ƙirin, sallallahu alaihi wa sallama. To shine abin da ake nufi da ad'aj, shadidu sawadil aini kenan. Sannan manzon Allah yana da ahdabul ashfari. Yace wal ahdabu ad-dawilul ashfari, wanda yake da wato gashin gira, sallallahu alaihi wa sallama. Yana da dogon gashin gira. Gashin girar Annabi ta fito sosai, kana ganin su zaka gashin gira, ba wai zaka gani kamar an aske ba ne ko kamar babu, sallallahu alaihi wasallama. Akwai kalmar alkatadu. Alkatadu jalilul mushashi wal katadi kenan. Abinda ake nufi da wannan shine gabbai da kuma kafada. Annabi yana da faffadar kafada, sannan dai yana da manya-manyan gabbai, kamar yadda muka yi bayani shi ma ya gabata, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mujtama'ul katifaini, nan gurin kafaɗan nan, kaga wannan kafaɗar dama, wannan kafaɗar hagu, to Annabi ta a haɗe take, ba a baje take haka ba, a haɗe kuma tana da faɗi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine ya ce wa huwal kahil. Akwai kalmar almasrabatu, shine ash-sha'ru ad-daqiq alladhi ka'annahu qadibun min as-sadri ila as-surrati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajradu zu masrabatin, yana da kyakkyawan gashin ƙirji zuwa cibiya, ka'annahu qadib, kamar wani itace ne. In an ce qadib, kamar irin reshe ko itace haka, ko wato idan ka miƙe shi haka, da ya buɗe ƙirjinsa za ga gashin nan tun daga ƙirjinsa haka ya tafi sai ci kamar zana shi aka yi har ƙarshen cibiyarsa, sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan an gani kenan ko ba haka ba? Akwai kalmar ashasinu. Kalmar ashasin a Larabci tana nufin al-ghalizul asabi min al-kaffaini wal qadamaini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shasinul kaffaini wal qadamaini, kamar yadda ya faɗa cikin hadisin. Manzon Allah yana da kauraran yatsu na hannu da kauraran yatsu na ƙafa. Yatsunsa idan ya buɗe hannunsa ba sirara ba ne. Kasa akwai wanda in ya buɗe hannun zaga hannun siriri kamar fensil, yan yatsun kafan ma sirara. To na Annabi ba haka suke ba, manya ne, manyan kuma ba tafka tafka ba. Akwai wanda kuma zaga hannunsa manya manya, yatsun ƙatti, To shi kuma ba irin wannan ba ne kenan dai, tsaka-tsaki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya ce wa idza masha taqalla ka annama yanhattu fi sabab. Manzo Allah idan yana tafiya kai ka ce yana gangarowa ne daga tudu. Shine ya ce at-taqallu an yamshi bi quwwa, yana tafiya ne da ƙarfinsa sallallahu alaihi wasallam. Cap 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 haka yake tafiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Was-sababu al-hudur, gangarwa shine as-sabab. Yace naqulu in hadarna fi sububin wa sababin. Wannan larabci da Laraba sukan faɗin haka, mun gangaro daga tudu. Sannan ya ce jalilul mushashi a can yuridu ru'usul manakibi, yana da kyakkyawan wato kafada sallallahu alaihi wa sallam. Mun yi bayani. Sannan sai ya ce wa akramuhum wato ishratan. Ko da ke kafin nan yayi bayani akan annabi yana da alama ta wa idhal tafata iltafata ma'an. Annabi idan ya zo juyawa gaba ɗaya ke juyawa. Yanzu wani in kai mai magana zai yi haka ko? To shi ba haka yake ba. Idan ya zo zai juya, in kai mai magana gaba ɗaya jikinsa yake juyawa duka, saboda ya baka full concentration. Ban sani ba ko an fahimce ni? Duka yake juya, kuma ko tafiya yake yi ko kiransa aka yi, ya yi waiwaye haka? A'a. In dai zai saurari wani ne, in dai zai magana ne, to completely yake juyawa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma ku lura ko da magana ce kake yi da wani, idan ka bashi kulawa sosai ya fi daɗi akan yana ma magana nesa nesa haka, kamar ma baka gan shi ba, sai ga kamar babu ihtiram a ciki. To kun ga wannan yana nuna mana kyakkyawan ɗabi'ar. Wannan yanzu yana mana bayani akan sifar annabi ta halitta, kuma yana mana magana akan sifarsa kyakkyawa ta ɗabi'a. Dan ɗan adam yana so a girmama shi, ko ɗanka ne, ɗanka da ka haifa zai ji daɗi in ka girmama shi. ‘Ya'yanka in kana mutunta su za su ji daɗi. Kada ɗan adam ya zamanto kullum yana wulaƙanta ɗan uwansa, yana tozarta ɗan uwansa, yana cin mutuncin ɗan uwansa. Wannan ba ɗabi'a ce kyakkyawa ba, ba abu ne kuma mai kyau ba. Mu manzo Allah a kafaɗarsa akwai alama ta annabta. Cikin kafaɗarsa ta baya shine khatamun nabiyina sallallahu alaihi wa alihi sallama. A ina alamar annabtan take? A gadon bayansa nan, a kafaɗarsa a nan, a bayan wuyan shi. Yaka taso mutumi na zo. Bari in buga muku misali. Ga wannan yaron haka. Yanzu nan kun ga nan kafaɗa ne, nan kafaɗa ne. To a nan ɗin annabi sallallahu alaihi wasallam a nan kun ga bayan kafaɗan shi kenan. To akwai wani tambari na annabta. Ba rubutawa aka yi ba, fatar jikin ce ta aka rubuta Muhammadun Rasulullah da fatar, ba da biro ko da alƙalami ba. Muhammad haka ta ɗaɗɗago ga ɗan kewayen nan, yadda ka san zuwa aka yi aka buga shi haka, fatar ta bayyana sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa yawanci mutanen ƙauye wanda ake ba su labarin annabi sallallahu alaihi wasallama da ba san shi ba, sai su yi ƙoƙarin yaya za su hango nan ɗin. To kuma yana sa mayafi yana lulluɓe jikin shi. Akwai wani mutumin da ya zo sai ya dabara kamar kuskure sai ɗan fizgi mayafin haka, kamar misalin in rigar a rufe take, wani ya zo sai ɗan fizge haka. Sai manzo Allah sai ya ce na san me ya kawo ka, kuma na san me kake so, so kake ka ga wannan dan ka tabbatar. To sai ya buɗe masa ma gaba ɗaya, ya ce gashi nan sallallahu alaihi wa sallam. Ta barakallahu fi. To jama'a yanzu wannan me yake nuna wa don Allah? Ai shi sa malam wanda bai yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wato bai dace da zuwa duniya ba. Ai ƙwarai da gaske bai yi sa'a ba. An dai zo a ci a sha a mutu a tafi wuta. Allah ya tsare mu.
Yanzu wanda Allah ya nuna musu wannan suka gani, haba malam, ai wannan zai daɗa ƙara musu ƙarfi. Ga wasu abubuwa kuma da yake suke ganin wanda zai tabbatar musu lalle annabi ne da gaske. Ruwa aka rasa fa, ruwa, ruwa, ruwa aka rasa malam, ruwa. Kawai ya zo ya kafe ‘yan yatsunsa haka, suka yi ta bulbular da ruwa. Ya ce ku zo ku ta sha, ku yi ta alwala. Ɗan yatsa fa, duba wannan tsakanin yatsun nan haka, kaga suna bulbular da ruwa. Jama'a bila adadin suka sha, suka yi alwala, suka ba dabbobinsu ruwan da yake bulbulowa ta yatsa shi. Wannan kaɗai malam, idan Allah ya sa maka ka tuno cewa kana cikin masu son annabi wanda suka yi imani da manzo Allah, ya ishe ka wallahi abin alfahari. Amma wani malam ya wayi gari baya son manzon Allah, ya wayi gari bai yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna fatan Allah ƙara mana imani shi. Manzon Allah ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a, ya fi kowa iya zance sallallahu alaihi wasallama, ya fi kowa kuma kyakkyawan zamantakewa, kyakkyawan zamantakewa. Duk wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama daga nesa, idan ya gan shi ko ya gan shi ba aune, shine badihatan, man ra'ahu badihatan habahu. Kana gano shi wato unexpected, wallahi sai ya ma kurjini. Kwarjini ne da shi, gashi kullum yana tare da su. An ce a cikin sabbai tsakiya yake zama, ya taɓa wannan, ya tattauna da wannan, a yi magana, a yi raha da shi, duk ana yi. Amma yana da kwarjini a wajensu, kwarjinin da ta kai ga in ya yi kuskure a sallah, ƙur'ani in ya karanta ba sa iya gyara masa. Don wata rana Ubayyu, ba duka ba ne akan iya tada shi ɗin sallallahu alaihi wasallama, amma akwai ranar da ya zo yana yin sallah, ayat ta tsaya masa, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Ka duba fa, shi aka sauka wa ƙur'anin amma ta tsaya mala. Mu'jizar ƙur'ani kenan, gagara ba ɗau. Aina ya je ya dawo, ya je ya dawo, kurin ya ruku'i. Bayan ya idar da sallah ya ce a masallacin nan babu Ubayyu ne? Ubayyu ɗan Ka'ab, manya-manyan mahaddata ƙur'ani kenan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah ya musu baiwa da ƙur'ani malam. Babu irin su Ubayyu ne? Ce gani ya Rasulullahi. Me yasa baka tashe ni ba? Yace kwarjininka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rafkanuwa aka yi a sallah, raka'a huɗu ce, sai yayi sallah, yayi sallama raka'a biyu. Bayan yayi sallama raka'a biyun, ya tashi daga wurin da yayi sallaman ya koma can ƙarshen masallaci, akwai wani kututture, ya je jingina ya zauna, ci gaba da askar ɗinsa. Sahabbai dai suka tsaya, su sun tabbatar ya sallah mai raka'a huɗu kuma yau an yi biyu. Aka kasa yi masa magana a ce da shi ya Rasulullahi, sallan nan fa, sallan nan fa ya manzon Allah fa an yi raka'a biyu saura biyu. Saboda kwarjininsa suka kasa gaya masa malam. Dan Allah ya tabbatar maka da samuwar rafkanuwa. Sai wani mutum ne guda ɗaya jarumi a cikin sahabbai da ake ce da shi Zulyadaini, shine kam ya yunkura ce ya Rasulullah, a qusirati salatu am nasita? Shin ya manzon Allah, wai sallan nan an rage ta ne ko dai mantuwa kai ne? Manzo Allah ce lam tuqsar wa lam ansa, ba a rage ta ba kuma ban yi mantuwa ba. Sai Zulyadaini ya ce bala inna ba'd zalika qad waqa. Ya ce ya manzan Allah, lalle ku tabbas ɗaya daga cikin biyu ya faru, ko dai ka yi mantuwa ko kuma Allah ya saukar da wahayi an rage. To fa shi manzan Allah ce ni ban rage ba, kuma ba rafkanuwa ne ba, kuma ba Allah ne ya rage ta ba. To kowa kuma jikinsa ya bashi raka'a biyu akai, sai kowa fara tuhuma kansa, to ko dai hudun aka yi ne ba mu gane ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tambayi sahabbai. Mala a lokacin akwai Abubakar da Umar suna sahun gaba suna zaune, ba wanda ya iya magana mala. Sai ya ce a haƙƙun ma ya ƙulu Zulyadain? Jama'a, abin da Zulyadain ɗin nan ya faɗa shin gaskiya ne? Wai na rage sallah? Suka ce eh ƙware kuwa, ai an rage ya manzo Allah, ai an rage. Ya tashi kuma ya zo ya ƙara musu raka'a biyu sallallahu alaihi wasallam, ya sujada ba'di. Ka duba malam, duba kwarjini.
Sannan duba wata irin mu'amala. Allah ya taimaka bai tashi ya shiga gida ba. Da aiki ya samu kenan. So wannan yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kwarjini. ‘Ya'yan suna kwarjininsa, matan suna kwarjininsa. Shi kuma kwarjini ya ake samun sa? Wani zai iya tambaya ake samun kwarjini. Ba a kasuwa ake saya ba, amma wani abu ne kake samarwa kanka. Ya mutum zai zama yana kwarjini? Ka kare mutuncinka, ka tsare darajarka da mutuncinka idan mutane, ka daina yin abin da zai nuna wulaƙantuwarka a gaban al'ummarka, ko a gaban 'ya'yanka, ko a gaban matanka, ko a gaban ɗalibanka, ko a gaban abokananka, ko a gaban danginka. Duk abu na ƙasƙanci ko na wulaƙanci kar ka yi. Sannan kuma ka daina shiga hakkin mutane. Duk girmanka, duk matsayinka, ka daina zuwa kana keta al'umma saboda matsayin da Allah ya baka, kimar da Allah ya baka, darajar da Allah ya baka, bari ka yi amfani ka keta wanda ka ga dama. To ba za ka yi musu kwarjini ba. Shi mai kwarjini malam ko baya nan ba a iya zaginsa, ko baya nan gani za a yi kamar yana nan. Kuma in yana magana dole ne a ga wannan kwarjini yana fitowa daga bakinsa sallallahu alaihi wasallama. To kenan ni da kai za mu iya samar wa kanmu kwarjini idan muka lura da waɗannan huƙuƙ, hakkoki na ɗan adam, iya zamantakewa, iya magana da mutane, ko ba haka ba ne ba, ka zamanto mai kimanta jama'a, mai daraja jama'a, to sai ga ana ɗaukaka ka. Ba sai ka je kasuwa ka saya ba, ba sai ka ba su kuɗi ne za ka zama mai kwarjini a wurinsu ba. Akwai wanda yana ba da kuɗi amma zai bayar a karɓe, a ce kuɗinmu ne, mutumin banza, kuma amma an soke aljihu, kaga bai da kima. Ko yana ba da kuɗin in wani abu ya tashi wani ya zo ya yayyage shi ya ci mutuncinsa. Ko kuma mutum ya zamanto gashi nan Allah ya bashi matsayi da daraja, amma sai ya je ya jawo kansa abin da zai zubar da mutuncinsa a idan mutane. Kamar mutum ya je wata magana wanda mutane za su yi asha da ita, kowa zai ce Allah wadaran wannan magana, to karjinan mutum ya zube kenan. Sai ga baka da kima, baka da daraja, baka da ɗaukaka, baka da matsayi a cikin mutane. Me ya jawo ma? Kai ka je ka jawo wa kanka wata masifa wanda wannan bakin naka da baka kiyaye shi ba sai ya zanto maka matsala. Muna fatan Allah Ubangiji ya tsare mana da darajojinmu da sauransu. Yace yuqalu badahtuhu bi amrin ay faja'atuhu, a larabci kenan. So wannan hadisin wasu malamai sun raunana shi, amma shi Imamu Tirmizi ya ce hadisi ne hasan gharib, ko da yake ya ce wa laysa bi isnadihi, laysa bi isnadi bi muttasil, hadisin yana da rauni, isnadinsa bai cika ba. Ibn Sa'ad ya fidda shi, Imam al-Baihaqi ya fidda shi a cikin Dalailun Nubuwwa, Imam al-Albani ya yi magana akan illar hadisin saboda a ciki akwai Umar ibn Abdullahi Maula Ghufrata, kuma mutum ne mai rauni. Wanda ya ruwaito hadisin ya ce idan kun lura da isnadin can in kun koma ya ce qala haddathani Ibrahim ibn Muhammad min walad Ali ibn Abi Talib. Wannan Ibrahim ibn Muhammad ibn al-Hanafiyya kenan. Ibrahim ibn Muhammad ibn Muhammad ibn al-Hanafiyya. Sai mu dan dakata a nan saboda wutar lantarkin ta samu matsala. Insha Allah wani sati sai mu dora. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.